لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النهي عن الكلام في الصلاة. باب النهي عن الكلام في الصلاة. Babin da ya zo na an hana yin magana a cikin sallah, an hana ka yi magana kana cikin sallah. To za mu gani in aka hana ka yi magana kana cikin sallah, to ita sallah me ake a cikinta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai nuna muna yadda ake. قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى عن هلال بن أبي ميمونة عن عطاء بن يسار عن معاوية بن الحكم السلمي قال يتي: بين أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة. Yace ce ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sallah, mana muna sallah kenan. Iz atasa rajulun min alqaumi, sai ga wani a cikin mutane sai yayi atishawa. Fa qultu, sai nace yarhamukallah. Yana cikin sallah sai ce yarhamukallah. Qala, da ya faɗi wannan yarhamukallah, shi bai san an hana magana cikin sallah ba, ba a magana cikin sallah ba, sai magana. Sahabbai kuma sun san an hana, sai kowa ya harare shi, kowa ya kulla masa ido kallo haka. Fa haddaqani alqawmu bi absarihi. Fa qultu, sai nace wa thukula, nace wayyo kai to na gashi nan kowa ya kula mi yana hararana. Malakum tanzuruna ilayya, ya sake wata magana kuma me kuke kallo na haka? Qala fa daraba alqawmu bi aydihim ala afkhadihim, sai mutane kowa ya ɗauki hannunsa yana ya bugi cinyarsa, ma'ana suna mishi ishara cewa kenan ya daina magana, ba magana cikin sallah kenan. Falamma ra'aytuhum yusakkitunani, ma lakum tusakkitunani lakinni sakattu. Me ya kuma kuke hana ni, dan me kuke cewa na shiru? To amma sai ya shiru. Qala, abin da yake nan ya gama, yarhamukallah wa fuqula ma lakum tusakkitunani. Falamma sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa bi abi huwa wa ummi. Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idan da sallah, ya ce na fanshi manzon Allah da mahaifina da mahaifiyata. Ma ra'aytu mu'alliman, ai mun gani laifi yayi kenan ko, a kuma cikin me, a ina masallaci, a cikin me, bayan wa ƙarshen kuskure kuma kenan. Amma sai ya ce da aka idar da sallah, falam ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'aliman minhu. Yace wallahi ban taba ganin wani wanda yake nasiha ko ilmantarwa ko koyarwa ko tarbiyyatarwa ba kafin manzon Allah da bayan manzon Allah, ban taba ganin kaman shi ba. Wallahi ma darabani, wai me kenan, wallahi bai dake ni ba, wala kaharani, bai tsawata min ba, bai uzura min ba, bai gallaza min ba, wala sabbani, bai zagin ba. Walakin qala, sai dai abin da ya ce, inna salatana hadhihi la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallah ta mu da kake gani ba a yin magana a ciki. Inna ma hiya, abin da ake yi cikin sallah kadai, at-tasbihu wat-takbiru wa tilawatul qur'an. Sauka lafiya ko? Ai an ga abin da ya faru ko? Eh. Tarbiya haka yanda manzo Allah ke tarbiyyantar da al'umma kenan har ya zo ya iso gare mu ko? An ji abin da ya faru bayan manzon Allah. To wannan matsalar sa daidai da matsalar wanda ya zo ya yi bawali a gaban manzon masallacin manzon Allah, ya ce wallahi bai zagan ba, bai uzura min ba, bai ce min kuma cewa ya kai wannan masallacin ba don wannan abin aka yi shi ba, an yi ne don sallah da karatun alkurani da menene.
Za mu fara koya ko? Don yanzu wannan hayaniya da ake ciki duka ba inda zai kai mu sai ƙara wahala. Dole in muka ji ga abin da manzon Allah ya yi, to ya kamata mu yi koyi a ciki, don ciki ne akwai albarka. An fahimta? Sai gaji ga nasiha mai zafi, nasiha zafaffen nasiha, nasiha kuma da zafi za su mai kenan haka, ina ma nan nasiha? To amma kuma mai zafi, to an fita kuma cikin nasiha kenan. قال حدثنا صدقة قال أنبأنا بن علي ويحيى بن سعيد عن حجاج الصواف عن يحيى عن هلال عن عطاء عن معاوية بنحوه. باب قتل الحية والأقرب في الصلاة. Can aka ce an hana magana a cikin sallah, to kuma cikin sallah in mutum yana cikin sallah ya ga maciji ko ya ga kunama zai barna, ya zai ƙyale shi don ba, to ai magana aka hana ko ba hana a kashe abin da zai cutar ba. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أنبأنا هشام عن يحيى عن ضمضم عن أبي هريرة عن ضمضم أو ضمضم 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 وتشيتي بفتح الضاد وجم بكسر الضاد. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بقتل الأسودين في الصلاة. منذ الله يا هنا أكشي مچيجي يا بعد إذني أمر بقتل يا أمرني دا أكشي مچيجي دا كناما أتكين صلى. قال يحيى الأسودان الحية والعقرب. باب قصر الصلاة في السفر. Babin da ya zo nan yin sallar kasaru, sallah raka'a huɗu a zahar, la'asar, isha, raka'a huɗu huɗu, sai a yi su biyu biyu, ƙasar shi ake ce ma ƙasar. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن أبي عمار عن عبد الله بن بابيه أو بابية بابية بابي عن يعلى بن أمية قال قلت لعمر بن الخطاب، يتي نافدا سيدنا عمر بن الخطاب نتي قال الله تعالى على مدوككين سركي يتي فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم. In khiftum ba shi kenan ba, sharti kenan ba, in kuna tsoron kar su muku fitina ko? To yanzu kuma ai babu wani tsoro, to me zai sa kuma ai wannan? Faqad amina nasu, ai yanzu mutane sun shiga cikin aminci. Qala sai ce ajibtu mimma ajibta minhu, ya ce wannan abin da kai mamaki ni ma na yi wannan mamaki, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatan tasaddaqa Allah biha alaikum faqbaluha. Sadaka ce ta raka biyu Allah ya baku cikin azhar, cikin lasar, cikin isha, ku karɓi sadakar Allah madaukakin sarki. An san darajar sadaka ba yawan ta ba, ba yawan sadakar ba ko ina sadakar ta fito, ina ya fito, daga makocinka ne, abokinka ne, wane ne, menene, mai unguwa ne, mai gari ne, sarki ne, gwamna ne, wane ne, to Allah madaukakin sarki shi ya ba da sadaka, to ba za a yi wasa da ita ba kenan ko. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن الأوزاعي عن الزهري عن سالم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى بمنى ركعتين. منذ الله يا صلى أمنا ركعة بيو، وأبو بكر ركعتين، سيدنا أبو بكر cikin khilafarsa shi ma raka'a biyu, wa Umaru raka'atayn, Sayyidina Umar cikin khilafarsa shi ma raka'a biyu, wa Usmanu rak'atayn sadran min imaratihi. Sayyidina Usman shi ma yayi sallah raka'a biyu amma farkon mulkin sa.
Thumma atammaha ba'da zalika, sa'annan daga baya sai shi yana cika sallah a Mina, baya yin kasau. An fahimta? To me yasa yayi haka? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن أنس بن مالك قال يتي صلينا الظهر مع النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة أربعا. Yace mun sallan azhar tare da manzon Allah a Madina raka'a huɗu, ba a shiga tafiya ba kenan, an kamo hanya kenan. Wa sallaina ma'ahu bi Dhul Hulaifa rak'atayn, daga Dhul Hulaifa wajen ɗaukan ihrami, to lokacin an shiga tafiya kenan sai aka yi raka'a biyu, kasaru kenan. قال حدثنا عثمان بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن إبراهيم بن ميسرة وابن المنكدر أنهما سمعا أنس بن مالك يقول صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة أربعا وبذي الحليفة ركعتين. منذ الله يا صلى أتكم مدينة ركعة da aka je Zulhulaifa sai manzo Allah ya raka'a biyu, an fara tafiya kenan sai aka yi ƙasar. Qala haddathana Muhammad bin Yusuf qala haddathana Sufyan bin Uyayna qala sami'tu az-Zuhri yadhkuru an Urwa bin Zubair an Aisha qalat, ya ce an karbo daga nan Aisha Allah ya kara mata da tace inna as-salata awwala ma furidat rak'atayn fa uqirrat salatu al-safari wa utimmat salatul hadari. Yace ai farkon farlanta sallah raka'a biyu ake yi, shi aka tabbatar da raka'a biyu a cikin tafiya, amma in ana zaune gida sai aka cika raka'a huɗu. Fa qultu, sai nace ma laha kanat tutimmu salata fi safari. Nana Aisha in ta san cewa sallah da aka farlanta ta raka'a biyu da aka tabbatar haka cikin tafiya, to me yasa a cikin tafiya ita take cika sallah? Qala innaha ta'awwalat kama ta'awwala Usman. Sai ce ai Nana Aisha ta yi ta'wili ne, ta yi fassara ne kamar yadda Usman ya fassara. Yaya Usman ya yi fassara? Abin da ya faɗa shine قال الإمام الفقيه المجتهد أبو عبيدة القاسم بن سلام في الناسخ والمنسوخ قال والذي تأول عثمان رضي الله عنه في إتمام الصلاة بمنى فيه ثلاثة أوجه. Wai abin da yasa sayyidina Usmanu yake cika sallah a cikin Mina, ya ce guda maganganu guda uku aka yi a ciki. Na farko, annahu takhadha ahlan bi Makka. Ra'ayi magana ta farko ce ai aka ce ai yayi aure ne Makka, ya ɗauki yana da iyali a Makka, shikenan ya zama ba matafi ba kenan. Wal wajhu Thani annahu qala wajha fuska kuma ta bi cewa yayi ana khalifatun fa haythu ma kuntu fa huwa amali. Ni ne khalifa, duk inda nake aiki na nake yi, shi yasa ba sai na yi ƙasar ba, ko ina nake office ne nake, ko ina nake gida kenan nake. Ma'ana khalifa duk inda yake da me yake, da ofishin sa yake, da garin sa yake, je kada me, je kada gidanka kenan ko. Wal wajhu thalith, mas'ala ta uku da aka ce abin da yasa sayyidina Usmanu yake cika sallah, wata mas'ala ce ta faru mai ban mamaki, shi ita ce annahu balagahu anna arabiyan salla ma'ahu rak'atayn. Wani mutumin kauye ya zo ya samu Sayyidina Usman zai kasaru, sai ya kasaru. To da ya ji Sayyidina Usman ya kasaru, sai ɗauka ashe sallah ma duk raka'a biyu biyu ce, raka'a biyu. Sai je garin su yana raka'a biyu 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 har shekara. Fansarafa ila manzilihi falam yazal yusalli rak'atayn as-sana kullaha, fa balaga zalika Usman fa atamma as-salah. Sai labari ya soma Usman cewa ai wani mutumin kauye ya zo ya yi sallah tare da kai, kai kasaru kai, to bai san me aka me ina ma nan kasaru ba. Sai ya ɗauka cewa sallah raka'a huɗu duk raka'a biyu ake yi, da ya koma garin su sai yana sallah raka'a biyu biyu har shekara ta cika. To daga nan sai Sayyidina Usman ya ce to in haka ne bari mu cika sallah, mu cika sallah tunda cikawan ba laifi ba ne, ga yin kasarun ya kawo matsala ko. To amma Aisha, Nana Aisha kuma ka ce kaifa ta'awwalat Sai ta ce yanzu ni ce ummul mu'minina, ni uwar mu'minai nake, duk inda nake cikin ƴaƴana nake, ba ni ba wani abu zance ni ba kuwa ce ko muna bakunci kuna bi, sai ta cika sallah. Wa amma Aisha radhiyallahu anha fa innaha ta'awwalat annaha ummul mu'minina, fa haythu ma kanat fa hiya ma'a waladiha ka'annaha muqimatun fi ahliha. An fahimta? Babun fi man arada an yuqima bi baldatin kam yuqimu hatta yaqsura as-salah. In mutum ya tafi ya je yana so ya zauna ya sauka inda zai sauka, kwana nawa ne zai yi a nan yana kasaru, kwana nawa ne in ya kai zai cika sallah. An fahimta? In mutum zai tafiya ya tashi daga nan za shi Sakkwato, daga ya tashi hanya ba kasaru zai ta yi ba har ya je sauka Sakkwato, to yaushe zai daina kasaru ya cika sallah? An fahimta? Suka ce in zai yi kwana 3, haka malamin fiqh suka ce, ko sama da haka sai ya cika sallah ko? To ga wannan hadisin abin da ya faɗa. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن يحيى هو ابن أبي إسحاق، معناه يحيى بن أبي إسحاق يعني. عن أنس بن مالك قال يتي خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فجعل يقصر حتى قدمنا مكة. Yace mun fita tare da manzon Allah, sai manzon Allah yana kasaru har sai da muka shigo Makka, muka iso Makka. Fa aqama biha asharata ayyamin yaqsuru hatta raja'a. Manzon Allah ya zauna kwana 10 a Makka yana kasaru har sai da ya koma. Wa zalika fi hajjatihi ko fi hajjatil wada'i, kwana 10 kenan yayi. قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج عن إسماعيل بن محمد عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن السائب بن يزيد عن العلاء بن الحضرمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مكث المهاجر بعد قضاء نسكه ثلاث. Wancan ya nuna bayanin cewa manzon Allah ya zo yana aikin hajji kenan. Shigowarsa a Makka yana cikin aikin hajji ne, ba ko ne ko mazauni ne? Eh? Ba ko ne, shi yasa zai yi sallar kasaru har suka ɗauki da zuwa Mina da zuwa Arafa da zuwa menene da ko bidu. Sai aka samu kwana 10 ana gama aikin sai aka kama hanya, to ana da izinin ai kasaru kenan a shar'ance. To amma wannan nassi shi ce duk wanda ya muhajiri wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina, in ya zo ya yi aikin hajji bayan ya gama komai ranan aka zo ranan sallah kashi gari kwana 3 ko 4 aka gama, daga da'izaran an idar da aka ce ba shi da izini ya zauna Makka sama da kwana 3 sai koma. Hijira ka bar waje saboda Allah, dan me zaka dawo kuma? Wannan darajar hijirar na tare da kai, kai ma ka fi son darajar hijirar abin yadda yake faruwa. Mana matsaloli sai an fahimce su a shar'ance ya yi fiƙihin su yake. Kowa da ya san zama Makka, sallah Makka Ka'aba 100,000 ne ko 100,000 salati. To wanda ya yi hijira ya je tare da manzon Allah sai ya dawo Makka ya zauna yana samun wannan ladan shefi ko kuwa a'a ya riƙe hijiran a hannunsa ya koma ya fita bayan kwana 3 ya tafi, wanne ne ya fi masa? Aka ce fita kwana ya hijirar ta. Almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya ko? Ma'ana muksul muhajiri ba'da qada'i nusukihi thalathun. Duk waɗanda suka yi hijira in suka zo suka yi aikin haji, bayan an gama aikin haji, yaushe ake gama aikin haji? Ranar sallah da kwana 3 bayansa ko 4 ko? Eh, bayan ranar sallah da kwana 3 bayansa, to shikenan an gama komai da komai kenan. To daga nan baka da iko ka zauna maka kwana 3 sai ka kama hanya kai tafiyarka.
Ka koma Madina kana kallon Makka da sallah 1000 ɗin ka bar ta tafi. Wannan shine yafi maka, saboda darajar hijira ɗin zaka zai wannan ladan zaka same shi a lahira sai kai mamaki. Eh. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا حفص قال حدثنا عبد الرحمن بن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن السائب بن يزيد عن العلاء بن الحضرمي قال رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم للمهاجرين، منذ الله يايم مهاجرين سسوش أن يقيموا ثلاثا بعد الصدر بمكة، ma'ana su zauna Makka kwana uku ba da sadri. Ina mana ba da sadri? Yaushe ne as-sadr ɗin? Eh, bayan kwana uku bayan sallah ko huɗu bayan sallah, an gama komai da komai kenan, to sai a kama hanya. Qala Abu Muhammadin aqulu bihi, ya ce ni ma haka nake. Wa ba'da as-sadri ay ba'da an yaqdi al-hajj nuskahu, was-sadr huwa al-yawm ar-rabi' min ayyam an-nahr. As-sadr shine yawm ar-rabi' min ayyam an-nahr, لأن الناس يصدرون فيه عن مكة إلى أماكنهم، saboda daga ranar mutane ke kowa ke komawa garin su su bar Makka. Ana kallo Makka da darajanta da komai da komanta da ladan da ke ciki da komai da komai, amma tun da kai muhajiri ne dole ka barta kuma ka fita ke kwana uku kada aka ba ka zauna. Wata irin rayuwa kenan, shari'ar musulunci kenan. Abinda kaga shari'a ta ce to shine yafi maka kenan. Eh, in ka zauna kuma ka miƙe kafa to ka soke hijiranka kenan, ladan hijiran ka rasa shi kuma kenan. To ya ladan hijira da ladan sallah dubu sallah in ka zauna Makka fa, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, kullun salloli biyar, kana da 100,000, 100,000, 100,000 so biyar kenan, har kai shekara 10 to kenan. To amma aka ce a'a, tun da ka yi hijira ka bar saboda Allah, ka je wajen manzon Allah, ka je wajen manzon Allah ka koma din shine yafi maka wannan. Babu salati ala rahila, babin da ya zo sallah kan abar hawa, yana kan dokinsa ko kan rakumi ko kan menene yana tafiya. Qala akhbarana Yazid ibn Harun qala anba'ana Hisham ad-Dastuwai an Yahya ibn Abi Kathir an Muhammad bin Abd الرحمن بن Thawban an Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ala rahilatihi nahwa al-mashriq, فإذا أراد أن يصلي المكتوبة نزل فاستقبل القبلة. Manzo Allah yana tafiya yana sallar nafila akan dabbarsa, sai ya salla duk inda ta fuskanta yana sallah, amma in zai sallar farilla sai a sauka a fuskanci gabas sai a sallah. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني عقيل أو عقيل عن الزهري قال أخبرني عبد الله بن عامر ابن ربيعة أن عامر بن ربيعة قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسبح وهو على الراحلة. ناقة منذ الله ينا صلى النافلة أكن أبرها وصى ويومئ برأسه قبل أي وجه، قبل أي وجه توجه. Yana ima'i da kansa mai albarka duk inda dabban ta mika nan yake yi, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك في الصلاة المكتوبة. Amma manzon Allah baya yin haka a cikin sallan farilla. To shikenan wannan matsala kenan, in kana kan abar hawanka kai ke da iko zaka tsaya ka sauka. To in mutum na cikin jirgin sama fa ko jirgin ruwa yana da iko ya ce a tsaya lokacin sallar lasira kan jirgi tsaya mu sauka mu yi sallah, ko jirgin sauka a yi sallah, to sai a yi yaya kenan, sai a bar sallah har lokaci ya wuce, ko sai a yi sallan haka nan? Ma'ana kiyaye lokaci da kiyaye tsarki da kiyaye alƙibla, wanne ne yafi muhimmanci? Kiyaye lokaci ko? To wayansu suna ganin kiyaye lokaci shine yafi muhimmanci. Akan haka in ka tabbatar da jirgi ba zai sauka ba sai sallan azhar ko la'asar ko magarba ko isha lokaci ya wuce, to shi kai sallah a cikin jirgi. Yaya za ka yi sallah a cikin jirgi? Akwai wajen alwala, sa'an nan akwai wani zaure, akwai wuri da yake za a yi shimfida a yi sallah.
In babu duk yake yiwuwa kana zaune kan kujerarka kana ima'i kana sallah, sallah ka tayi. Babul jam'i baina salataini, babin da ya zo na yin jam'i a cikin sto wannan dangane da kiyaye lokaci da kiyaye alqibla kenan. To in mutum lokaci zai fita ba ruwan da zai alwala fa, sai ya mai sai ya taimama. An fahimta? Babin da ya zo na bayanin haɗa salloli guda biyu, azhar la'asar, magariba isha, dama su ake hadawa ko? قال أخبرنا أبو علي الحنفي قال حدثنا مالك بن أنس عن أبي الزبير المكي أن أبا الطفيل عامر بن واثلة أخبره أن معاذ بن جبل قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام غزوة تبوك. Mun fita tare da manzon Allah shekaran da aka yi yaƙin Tabuka. Fa kana yajma'u as-salata, yusalli adh-dhuhra wal 'asra jami'an, thumma dakhala thumma kharaja ba'da zalika fa salla al-maghrib wal isha jami'an. Sai manzon Allah ya hada sallah rana ɗaya, salloli guda huɗu, aka hada sallah azhar da la'asar, sa'an nan ya shiga ya fito da magariba ta zo ya hada magariba da isha, aka hada sallah biyu a lokaci ɗaya. قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد الخطمي عن أبي أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى المغرب والعشاء بجمع فجمع بينهما. Manzo Allah ya salla a Muzdalifa ya hada magariba da isha ko? قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن سالم عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين المغرب والعشاء إذا جد به السير. In tafiya ta yi tafiya sai manzo Allah ya hada magaruba da isha, to sai ai magaruba raka uku, isha raka a biyu, kasaran kenan, jam'an wa kasra. To yanzu lokacin ruwa kenan ko lokacin damana ana hadari, in lokacin magaruba ya kai ga hadari ya hadu ko an yi hadarin ya ɗauke, mai yiwa ya sake dawowa ko menene, za a iya hada magaruba da isha? To bayan kun hada kuma aka fito sai waje ya washe ko mai koma yayi daidai, ya koma daidai, ya za a yi? Shi kenan yayi. Ainihin hada sallah din ma menene sababin shi? A hada magarba da isha ko azhar da lasar, menene sababin shi? Eh?
An shiga wani hali.
Ruwa ruwa, eh?
An samu kai a cikin wani hali.
Duhu, eh? Da sanyi, da cabi, tsoro, babu ruwa a ciki, da ruwa. Me sababi, me sababi? Duk waɗannan ba su ne ba. Abinda mana sababin yin hada sallah shine raf'ul haraj, a sawwake ma al'umma. Don waɗannan abubuwan da ka ƙirga duk ya tabbata cikin sahih Muslim, manzo Allah ya hada salloli babu ko ɗaya a ciki. Ba haka ba ne ba? To me kenan ake nufi? Ainihin abin da yasa za a hada sallah saboda a yi mai a sawwake ma mutane wahala, kar su je su dawo, to sai a hada, in kowa ya je ya ci tuwonsa ya bacci sa ba sai ya dawo ba. Me kenan aka yi musu? A yi musu sauƙi kenan. Neman musu sauƙi shine shi yasa. To shine daga duhu da sanyi da ruwa da menene da haufi da menene, duk su ne ai za su zo su kawo barazana. To shine, amma ainihin manufar shine mai kace yana cikin sahih Muslim, manzo Allah ya hada azhar, la'asar, magriba, isha min ghairi khawfin wala matari. Me min ghairi khawfin wala matar. An fahimta? Eh. Eh. Wai in mutum yana cikin gidan shi Zai iya hada sallar magruba da isha? Eh? Wai kun ce ai abin da yasa ake sauke ba a son su yi sallah su je su kuma sake dawowa. Ko? Amma in kana zaune gida fa zai iya yi mai? Zai yi hadewa? Saboda mai ba zai iya ba? Me yasa zai iya yi?
Ana gafarta malam, ana samun kai cikin duk waɗannan abubuwan a cikin gida.
Saboda me? Yana zaune gida zai iya hada sallah? In ta kama ne. Babul jam'i bayna salatayn bil Muzdalifa. Babin da ya zo na hada salloli guda biyu a Muzdalifa. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة قال أخبرني الحكم وسلمة بن كهيل قال صلى بنا سعيد بن جبير بجمع بإقامة المغرب ثلاثا. Yace yayi muna sallah daga jam'i, ina kenan Muzdalifa kenan ko yayi sallar magriba uku. Falamma sallama, da aka sallame, qaradaini al-isha, sai tashi kuma ya raka biyu isha kenan, shine ake cewa jam'an wa qasra. Thumma haddasa an ibn, da ya gama da yayi sallar magriba ya tashi sallar isha, sai ya ce an ibn umara annahu sana'a bihim fi zalika al-makan bi mithli zalika. Yace ai Sayyidina Umar mun zo wannan wajen haka yayi muna. Shi kuma Sayyidina Umar sai ya ce wa haddatha Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sana'a fi zalika al-makan mithla zalika. Sayyidina Abdullahi dan Umar shi inda ya ga manzon Allah yayi abu, to shikenan magana ta kare a wajen shi.
Sahabbai sukan yi bayani idan sun ga abin da wani yana ganin bako ne a gurinsa, da zai son sai su bayani ko ba tambaye su ba.
Eh.
Kuma sai mutum ya abu ko sai daga muzurai haka ya bayani na jama'a ko suna shiga yanayin su kamar damuwa, amma ba za a yi bayani ba.
Yana cikin zamanin mazurai din ne. Ai ko lokaci komai munasabat ne. Wani shugaba mai zafi aka ce mai ɗan kankani da kai haka kana da zafi, ya ce in ba haka kai ba za a rena da mutum. In ba shi haka sai a rena da shi don an gashi ɗan misisi. قال حدثنا سعيد بن الربيع قال حدثنا شعبة بإسناده نحوه. Mana akan wannan mazhabin naku duk mata suna gida kenan, sai su ta hada salloli. Su ta hada salloli ana ruwa ko ana duhu, sai su hada sallar magarba da isha su yi. Eh? Ai ba zancen hada saboda yayi me? Saboda me? Saboda ya musu me? Saukin me? Shi da kansa zai fada. Saukin me? A'a, a ya riga ya fito ba, saukin a fito ba, a koma a dawo. Eh, to wannan kuma fa yana cikin gida ne. Babun fi salatin rajuli idza qadima min safari. Babin da ya zo na mutum in ya dawo daga tafiya sai sallar nafila gode ya gode ma Allah. قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن شهاب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن كعب بن مالك عن أبيه عبد الله وعمه عبيد الله ابني كعب عن كعب بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يقدم من سفر إلا بالنهار. Wai manzon Allah in yayi tafiya baya dawowa sai da rana lokacin walha duhan. Thumma yadkhulu almasjida fa yusalli raka'atayn. Yana shigowa Madina sai shiga masallaci ya raka'a biyu. Thumma yajlisu lin-nas, sa'an ya zauna duk mai tafatawa, mai tambaya, mai son karatu, mai son bayani ya zo. Sallallahu alaihi wa sallam. Babu fi salatil khawfi, babin da ya zo na bayanin salatul khawfi, sallan me kenan? Tsoro. Ina ma na sallan tsoro? Sallan tsoro ko sallan tsoro ko sallan fargaba? A ba ɗaya ba ne. Ana cikin zillimi. Salatul khawf, al khawf shine tsoro ko? To amma aka ce salatul khawfi, me ake nufi? Ma'ana sallar tsoro, ko masallaci kuke kana tsoron ana bin ka bashi kana zuwa ka sai ku salatul khawfi kenan. Ba jin tsoro? Eh? Sallan me? Sallah ana cikin yaki, ana yaki kuma ga sallah yaki. Sallah a wajen yaki ba ka ba ne ba? قال أخبرنا الحكم بن نافع عن شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر قال، يتي سيدنا عبد الله بن عمر الله يكرم سيدنا يتي غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة قبل نجد. Yace na yaki tare da manzo Allah, ina tare da manzo Allah, mun je yaki ta hanyar ta wajen ƙasar Najd. Fawazaina al-aduwa wa safafnahu, sai muka hadu da abokan gaba muka yi sahu za mu yake su. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli lana, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana mana sallah, zai mana sallah. Fa qama ta'ifatun minna ma'ahu, sai sojojin suka rabu gida biyu, gida ɗaya sai suka tsaya suna sallah tare da manzon Allah, ɗaya ɓangaren kuma suna fuskantar abokan gaba suna yaki da su. Wa aqbala ta'ifatun ala al-aduwi faraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biman ma'ahu rak'atan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sojojin suka rabu gida biyu, wayannan suka shiga sahu ana sallah da su, wayannan suka fuskanci ma abokan gaba. To waɗanda suka fuskanci sallah sai manzon Allah ya sallah raka'a ɗaya tare da su. Yana sallah raka'a ɗaya sai ya tashi, sai su suka tafi ba su cika sallan ba, suka fuskanci abokan gaba, wa'ancan suka zo su ma suka yi kabbara suka shiga suka tare manzo Allah. Manzo Allah ya sallah raka'a ɗaya tare da su. Manzo Allah ya sallah raka'a nawa kenan? Wancan raka'a ɗaya, wa'annan raka'a ɗaya. To da ya sallame, to kowa sai ya cika sallarsa. In aka yi haka sallah ta yi ko ba ta yi ba? وسجد سجدتين ثم انصرف، فكانوا مكان الطائفة التي لم تصلي، وجاءت الطائفة التي لم تصلي فركع بهم النبي صلى الله عليه وسلم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام كل رجل من المسلمين فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين. Wannan ya fi sauƙi ko? قال أخبرنا mana da suka yi raka'a ɗaya tare da manzon Allah za su je wajen su fuskanci abokan gaba, da abokan gaba sun zo sai su ta yaki ba abin da ba za su yi ba, akwai raka'a ɗaya kansu kuma raka'a ɗayan tana nan kuma suna cikin sallah. An fahimta? Wa'ancan sai suka dawo suka shigo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah na sallamewa kowa sallarsa ta yi sai ya cika raka'a ɗaya ɗaya kenan. قال أخبرنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن القاسم بن محمد عن صالح بن خوات عن سهل بن أبي خثمة في صلاة الخوف قال: يصلي الإمام بطائفة وطائفة مواجهة العدو. Yace sai sojojin su kasu gida biyu, ɗaya su zo suna tare da manzon Allah ai sallah raka ɗaya, ɗaya ɓangaren kuma su je suna fama da abokan gaba. Fa yusalli bil ladzina ma'ahu rak'a, wayanda suka zo tare da su shi manzon Allah za a yi sallah raka'a ɗaya tare da su cikakkiyar raka'a. Wa yadhhabu ha'ula'i ila masafi ashabihi, aka yi raka'a ɗaya da su sai su tafi su ma su karɓi aikin hannun wa'ancan, su wa'ancan su ma su zo su yi raka'a ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In an sallame kowa sai ya je cika su sallarsa. Wa yaji'u ulaika fa yusalli bihim rak'a wa yaqduna rak'atan li anfusihim, wa yaqduna rak'atan li anfusihim. Ma ma'ana yaqduna? Yutimmuna. Ina ma'ana kaza yi a nan? Cikawa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم بن محمد عن أبيه عن سهل بن خوات عن سهل بن أبي خثمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. باب الحبس عن الصلاة. Babin da ya zo na mutane an shagalar da su aka ba su samu sun yi sallah ba har lokaci ya wuce, to me ke hukunci? قال أخبرنا يزيد بن هارون عن ابن أبي ذئب عن المقبري عن عبد الرحمن بن أبي سعيد الخدري عن أبيه قال، عن أبيه قال، من هو أبو سعيد الخدري كده؟ حبسنا يوم الخندق، أن tsare رانا الخندق، yaƙin khandaq, hatta zahaba hawiyyun min al-layl. Al-hawiyyu bi fathi al-ha'i waqtun tawilun yahtasu bil-layl. Har muka tsaya lokaci mai tsawo a cikin dare, hatta kufina, har aka isan mana. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa zalika qawlullahi ta'ala: wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Fada annabi sallallahu alaihi wasallam bilalan fa amarahu. Sai manzo Allah ya kira Bilal, sai ya ce masa ai ta da sallah. Fa aqama fa salla adh-dhuhra fa ahsana kama kana yusalliha fi waqtiha. Sai ya ta da ikama sallar azhar, manzo Allah ya sallar azhar ya cika ta yadda ake yi a cikin akan lokacinta. Thumma amarahu fa aqama al-asra fa sallaha. Da aka gama sallar azhar sai ce ka tada ikama ayi sallar la'asar, sai aka yi sallar la'asar a cikin nutsuwa yadda ake yin ta. Thumma amarahu fa aqama al-maghriba fa sallaha. Da aka gama la'asar sai ce ka tada ikama magriba, aka yi sallar magriba kamar yadda ake yi a lokacinta a cikin nutsuwa. Thumma amarahu fa aqama al-isha'a fa sallaha. Sannan ce ka tada sallar isha, aka tayar, sai manzo Allah ya sallar isha. Salloli guda huɗu kenan, kowace aka yi, kowace sallah sai ayi ta a cikin nutsuwa kamar yadda ake ta akan lokacinta. Wa zalika qabla an yanzila fa in khiftum farijalan aw rukbana. Lokacin ba saukar da hukuncin salatul khawf ba kenan. Ai an gane wannan kenan ko? Eh. Wace sallah kenan aka yi haka? Yawmal khandaq, yaƙin gwalale kenan. Babu salati inda al-kusuf. Babin da ya zo na yin sallah in aka samu kusufi, zazzaɓin wata ko na rana. Al-kusuf wal khusuf kullu kalima tanubu an al-ukhra. قال حدثنا يعلى عن إسماعيل عن قيس عن أبي مسعود عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر ليس ينكسفان لموت أحد من الناس. يتي Rana da wata ba su yin kusufi don wane ya mutu ko wane ya rayu ko wane ya yi kaza ko wane ya yi kaza. Walakinnahuma ayatan min ayatin lahi, sai dai su guda biyu ɗin nan ayoyi ne, alamomi ne cikin alamomin ikon Allah madaukakin sarki. Fa idza ra'aytumuhuma, in kun ga an samu wannan al'amarin rana ko wata, faqumu fasallu, ku tashi ku yi sallah. Yanzu abin da aka ce kenan, a tashi a yi sallah. Wace irin sallah za a yi? Irin azhar ko irin magruba ko irin asuba? Ba a nuna irin sallah da za a yi ba, aka ce ku tashi ku yi sallah. Wata riwaya ku yi addu'a. قال أخبرنا علي بن عبد الله المديني ومسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن سفيان بن سعيد قال حدثني حبيب بن أبي ثابت عن طاووس عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في كسوف 8 ركعات في 4 سجدات. منظر الله يا صلاة الكسوف raka'o'i guda huɗu, ruku'i takwas. Ko? Haka ne? Samani? Ina ma'ana samani raka'atin? Samani raka'atin fi arba'i sajidati. To me kenan? Kowace raka'a ɗaya Allahu akbar, ayi karatu, sai ayi ruku'i, a tsawaita, a sake ɗagowa, a tsawaita karatu, a sake ruku'i. Raka'atin ruku'a ruku'i ake yi. Fi arba'i sajdatin, arba'i sajdatin raka'a nawa ake yi ma ruku'i? Sajada huɗu. Raka'a nawa ake yi ma sajada huɗu? Biyu. Raka'a biyu aka yi, amma ruku'i nawa? Takwas. Sujada nawa? Hudu. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة أن يهودية دخلت عليها فقالت، وتبا يهودية تشكو وجم نانا عائشة الله يكرمها جدا سيتشي: أعاذك الله من عذاب القبر، الله يكارك يكيايك دق عذاب القبر. فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم سألته، da manzon Allah ya zo shi yana na Aisha ta tambaye shi wai akwai azaba a cikin kabari? Ayu'azzabu an-nasu fi quburihim, mutane za a yi musu azaba a cikin kabarin su saboda ta ji wannan ba Yahudiya ta faɗa. Qala a'izan billahi, sai manzon Allah ce bayan ce a'udhu billahi min, yana roƙon tsari daga Allah ya kare su duka daga azaban kabari. Sai ce qalat inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rakiba yawman markaban fa khasafat ash-shamsu, an samu khusufi shams. Faja'a annabi sallallahu alaihi wasallama fa nazala, bayan manzo Allah yayi hawa da ya zo sai ya sauka. Thumma amila ila maqamihi alladhi kana yusalli fihi, sai manzo Allah ya kama hanya zuwa inda yake yin sallah. Qama an-nasu khalfahu, sai mutane suka zo suka yi sahu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa atala al-qiyama, sai manzo Allah ya tsawaita tsayuwa. Thumma raka'a, sa'an ya ruku'i. Fa atala ruku'a, ya tsawaita wannan ruku'in. Thumma rafa'a, sa'an ya dago. Fa atala al-qiyama wa huwa duna al-qiyam al-awwal, ya tsawaita tsayuwan amma ba kamar ta farko ba. Thumma raka'a fa atala ruku'i, sa'an ya sake yin ruku'i sai ya tsawaita. Wa huwa duna ruku'i al-awwal, amma ruku'in bai kai na farko ba. Thumma sajada sajdataini, kaga yanzu an samu ruku'i nawa kenan? Biyu a raka'a ɗaya. Aka samu sujjada kuma na biyu a raka'a ɗaya ko. Thumma qama fa fa'ala mithla zalik, sai ya aikata yadda yayi raka'a ta biyu. Thumma tajallat ash-shamsu fa dakhala alayya fa qala, sai Allah ya yaye musu wannan hali da suke ciki. Sai ya shigo wajen Nana Aisha sai ya ce mata inni arakum tuftanuna fi quburikum ka fitnati ad-dajjal, ana za a yi fitina a cikin kabari kamar yadda ake fitnatul Dajjal, Allah ya kiyaye. Samituhu yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabin nar. Tunda manzo Allah ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, akwai azaban kabari kenan ko babu?
Nassan ba fassan mako. Unguwanku masallacin ka ne ko unguwanku ana girmama ka, kai ne mai gemu mai dagaggen wando, sai mas'ala ta faru wannan ko da dare ne ko da rana ne, ba mas'ala ce mai wahala ba. To akramaka Allah, ga halin da yake ce ne, sai ka shi kenan, sai a zo sai ka ci gaba. Allahu akbar, sai kai karatu. Ba lalle ne karanta suratul bakara ko Ali Imran ko Ali nas ba. Allah cewa ya faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Sallan nafila ba tafi sallan farilla ba. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Abinda Allah ya hore maka sai ka karanta. In za ka yi karanta mai tsawo kaɗan ka karanta, in za ka yi karanta matsakaita ne, in ka gajejerun surori ne sai ka karanta. Abinda ake so a yi karatu. In ka gama sai ka yi ruku'i, ka tsawaita ruku'i, ka yi tsawaita ruku'i, sa'annan sai ka sake ɗagawa kuma sai ka sake yin karatu kuma, karanta wata aya ko wata sura kuma ka tsawaita, sa'annan sai ka sake yin ruku'i kuma ka tsawaita. In ka ɗago to shine zaka je raka'a ta farko ke. In kai ranka yi sujada kai ka ɗago, haka za ka yi ka cika raka'a biyu sai ka sallame, ba abin da ya ma zafi, ka yi sallah. An fahimta? Ka a dan ɗauka abubuwa da zafi da wahala da jin tsoro da menene da menene. An fahimta? In kai haka shikenan kai sallah. To in a ɓoye ne za a ce karka ji tsoron komai. Akwai ido a in magaruba ne ko ishafa sai kai ne, inda rana ne ko fa. Eh? Ba ba? Ba me? Ai da rana ne ba wai sai aka ce da rana ba lalle sai akwai rana ba. Ba haka ba ne ba, da rana aka ce ba akwai da safi, akwai da rana, akwai da yamma, akwai da daddare. In aka ce daga ƙarfe 8 zuwa 9 zuwa azhar da menene? Ko an yi duhu ne ba komai, sunan shi ne? Sunan shi da rana. Ko sai a ce da daddare, ko duk duhun da aka yi sai a ce da daddare? Eh? In an yayi. قال حدثنا أبو يعقوب يوسف البويطي عن محمد بن إدريس هو الشافعي قال حدثنا مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال خسفت الشمس فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحكى ابن عباس أن صلاته ركعتين من كل ركعة ركعتين. أي من كل ركعة ركعتين معناه ركوعان. ثم خطبهم فقال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان أحد. Wata da rana duk bayu alamomi ne na kaɗaitakan Allah, ba sa yin kusufi ko kusufi don wani ya mutu ko wani babba ko mar ya mutu ko ya rayu, ma'ana wala li hayatihi. Fa idza ra'aytum zalika fafza'u ila zikrillah. In kuka ga haka fafza'u ila zikrillah. Wannan da ya bayyana sallar ya ce na rana ne, bai bayyana ayoyin da manzo Allah ya karanta ba. A asirce kenan za a karanta ko sai ayi a asirce. قال وأخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قال وأخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن أمراء عن عائشة قالت خسفت الشمس فصلى النبي صلى الله عليه وسلم، فحكت أنه صلى ركعتين في كل ركعة ركعتين، في كل ركعة سيمكنا ركوعا. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر حين كسفت الشمس بعتاقة. Yace lokacin da aka yi kusufi sai manzo Allah ce a yanta bayi, mana sai a je a yi kyauta, a yi alkhairi.
قال حدثني أبو حذيفة موسى بن مسعود عن زائدة عن هشام بن عروة عن فاطمة عن أسماء عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. باب في صلاة الاستسقاء. مئات. Wannan magana shekara 60 kake magana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.